الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar sha nawa? 17 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir a cikin wannan wata na Ramadan. Yau kuma za mu tashi darasi na shida a cikin ƙarshen suratu Ali Imran, kamar yadda Alaramma ya karanta mana, latublawunna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Gaskiyar labari shine abin da Bahaushe ke cewa ba kullum ake kwana a gado ba. Allah ce in dai za ku rayu a duniya, ku shirya, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai an maku jarabawa a cikin dukiyoyinku da kuma jarabawa a kan kawunanku. Shine wata rana kana da shi ka wayi gari baka da shi, ko baka da shi kwata-kwata, ko kuma ka samu kariyar tattalin arziki. Sannan kuma sai kun samu jarabawa wa anfusikum daga kawunanku, ko wani fat na jikinku ku rasa shi gaba ɗaya, ko kuma ya ragu. Allah ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum. Ku muminai, lallai sai kun ji sharruka iri-iri daga ɓangaren Yahudu da Nasara masu ƙin addininku. Wa min allazina ashraku, haka daga cikin mushrikai ma sai kun ji azan kathira, cutarwa mai yawa, za su ci gaba da cutar da ku da yi maku ƙazafi. Allah ce amma wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri akan gaskiya, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to fa inna zalika, lallai yin haƙuri da jin tsoron Allah, min azmil umur, yana daga cikin mahimman al'amura da ya kamata mumini ya ɗaura ɗamara ya yi su. Domin idan kai imani ka ce ba za ka samu jarabawa ba, ba za ka samu suka ba, ba za ka samu ƙazahi ba, to wannan kai ma ka yaudari kanka, ba ka gaya wa kanka gaskiya ba. Tunda wanda kake koyi da shi shine Annabi Muhammad. Shi ma Annabi Muhammad an ce fa bi hudahu muqtadi, ya bi hanyar sauran annabawa ne. To in ka karanta tarihin annabawa, zaka ji kuma jarabawa da suka samu iri-iri, zaka samu ƙiyayya da aka nuna masu, har aka zo kan Annabi Muhammad, wanda a Makka yake, dangin uwa da na uba nashi duk suna Makka, amma aka aza mashi ƙiyayya, dole sai da ya bar garin Makka ya ƙara rayuwar shi a Madina. Sanadiyar da yasa zaka ga in an je ƙasar Makka ake zuwa ziyara Madina, saboda manzon Allah ya bar Makka ya koma Madina. To ka tura a Makka ɗin nan ba wani abu ya yi masu ba face kawai gaya masu gaskiya. Don haka kai ma yanzu in za ka riƙe gaskiya, to dole sai ka ji sharri iri-iri. Abin da yake muhimmi wurinka shine yin haƙuri da jin tsoron Allah. Allah ka azurta mu da haka. Ya ce yaya?
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah ya ce wa iz, ka tuna Annabi Muhammad, akazallahu misaqal lazina utul kitaba, lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin Yahudu da Nasara cewa littafin da aka baku a Taura da Injila, latubayyinunnahu lin-nasi, za ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. Ina fanabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka yada shi bayan baya, Ba yadawa ta zahiri wai su ɗauka su yi wurgi da shi ba, a'a, sai suka ƙi bayyana shi, suka ƙi aiki da shi. Washtarau bihi thamanan qalila, suka yi musanya, suka zaɓi wani abun duniya. Me yasa ake kira abun duniya qalilan? Saboda ƙarewa da yake. Allah ce fa bisa ma yashtarun, yayi muni abun da suka musanya rayuwarsu da shi. Yace yaya?
لا يحسبن الذين يفرحون بما آتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Da kyau. Allah ce la yahsibanna allazina yafrahuna bima atau, kada ka zaci waɗanda suke yin alfahari da abun da suka yi bayan sun yi abu, wa yuhibbuna ayyuhumadu bima lam yaf'alu, kuma suna so a yabe shi da ma abun da ma ba su yi shi din ba. Ko da sun yi wani dan ƙoƙari, to suna so kuma in an tashi yaba su, a yaba su da hada abun da ba su yi ba. Allah mai girma ɗaukaka ya ce fala tahsibannahum bi mafazati min al'azab, kakkai tsammanin waɗannan za su kubcewa azaba. Duk mutumin da yake son a yabe shi da abun da bai yi ba, Allah ce to rabon shi azaba ne. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, mallakar sammai da ƙasa duka na Allah ne, kuma Allah mai iko ne akan komai. Sai ya ce
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Aji guri uku mana. Allah ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar sammai da ƙasa, waqtilafil laili wan nahar, da kuma sabawar dare da wuni, ana cikin dare a ga wuni, ana cikin wuni a ga dare. Allah ce la ayatin li ulil albab, wannan fa ayoyi ne ga mutane masu hankali. Saboda ana cikin dare, ana nan ana nan, kawai da an jima sai kaga gari ya waye. Bayan gari ya waye ana cikin rana ga haske, ana nan kuma sai kaga duhu ya zo. Kuma babu wata ƙara da ake ji ta shigowar dare ko kuma fitar dare. Yanzu muna karatu nan, in tirela za ta wuce nan duk sai mun ji, kuma gittawa kawai za ta wuce. To amma ka diba girman dare da girman rana, duka in sun zo wucewa silently, kana cikin bacci ma za su wuce baka sani ba. Sannan ka diba girma irin na rana, duk wani abu da ya tunkari rana to rana sai ta kona shi. Duk ƙaryar duniya za ka ji ana cewa an hau duniyar wata, an je sama, an yi kaza, amma rana ta gagara a shige ta. Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana ita wannan rana da ka gani, la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nasi. Girman sammai da ƙasa ya fi girman halitta bisa ga halittar mutane. To amma ita duk duniyar gabaki ɗaya rana ƙwara ɗaya take haskaka su. Duk girman kwai irin yadda ya haska wuri, da kayi tafiya kilomita 1, 2, 3, kun yi ban kwana da kai da shi. Amma ka tuna rana ɗin nan ita ta haska duk duniya. Idan aka fito garin Allah ya waye ƙarfe 12 yayi, ka tuna duk iya yankin da ka sani a lokacin cikin haske yake. Kuma duk abin da zai yi haske duniya sai da ce kai kamar rana. Ba a cewa ita rana ta yi haske kamar kaza, sai dai shi abin a misalta shi da rana a ce wallahi yanda ka san rana. Allah ce to la ayatin li ulil albab, ayoyi ne ga masu hankali. Sai ya ce yaya?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Da kyau. Subhanaka. Allah ce su wane ne masu hankali da suke lura da halittar sammai da ƙasa ya zama wa'azi a wurinsu? Allazina su ne waɗanda yazkuruna Allah qiyaman, suke ambaton Allah a tsaye, wa qu'udan, in suna zaune ma suna tuna Allah, wa ala junubihim, haka in suna kwance ma ba wani abu da yake shagaltar da su, suna tuna Allah. Sannan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, sannan suna yin tuntuntuni, wato su tsaya su yi tunani cikin halittar sammai da ƙasa, su kalli sama su kalli ƙasa su ce rabbana ma khalaqta haza batilan, Allah baka halicci sammai da ƙasa ɗin nan don wasa ba, mun san akwai wata manufa da yasa ka halicci sammai ka halicci ƙasa. Saboda haka duk wanda ya zo duniya ya kalli halittar sama, ya kalli halittar ƙasa, ya kalli halittar kanshi, to ya isa ya gane akwai dalilin da yasa aka yi shi. Kai ya zo ya karar da rayuwar shi ga banza, ya tsaya ya yi abun da zai amfane shi, tunda Allah ya halicce shi to akwai dalilin halitta shi.
Allah ce to duk masu irin wannan tunanin su ne masu hankali din. Suna cewa subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah, faqina azaban nar, Allah ka tsiratar da mu daga azabar wuta. Sai ya ce ya
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu Allah, innaka man tudkhilin nar, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhazaitahu, ai ka wulakantar da shi, wa ma lizalimin min ansar, lalle azalumai ba su da mataimaka. Sai ya ce yaya?
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Rabbana.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Sai suke cewa rabbana, ya Allah, innana amanna, lalle mu mun yi imani, masu ƙwarai, masu imani na ƙwarai kenan. Sai su ce rabbana, ya Allah, innana sami'ina munadiyan, lalle mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, yana kira ga cewa a zo a yi imani, shine Annabi Muhammad. Sun je yana kira yana cewa a zo a yi imani da Allah. Shine ma'ana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani, lalle mun ji wani mai kira yana kira cewa a zo a yi imani. Me yake cewa? Yana cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku. Saboda haka mu Allah ba wata wata, fa amanna, mun yi imani. To sababiyar imanin mu, rabbana faghfir lana dhunubana, to ka gafarta mana zunubanmu waɗanda muka yi a baya, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana miyagan ayyukan mu, ka yafe mana su, wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka cika mana tare da masu da'a ga Allah. Ma'ana suna cewa Allah ka sa mu cika da imani, shine ma'ana addu'ar tasu. Sai ya ce yaya?
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Daga cikin addu'o'insu ga sunan suna yi. Saboda haka mumine, wannan duk yana daga cikin addu'o'i, mutum zai iya sa shi a cikin addu'a. Sai suke cewa rabbana, ya Allah, wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ka ba mu abin da ka yi mana alkawari cewa in muka yi ibada muka bauta maka muna da sakamako, kuma ka gaya mana ne ala rusulika, ta harshen manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kakka wulakantar da mu ranar tashin alqiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, Allah kai ne mai cika alkawari, baka saba alkawari. Yace yaya?
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Da kyau. Da suka yi wannan addu'o'i, fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin suka ya ansa masu, ya ce duk wannan bukatun da kuka nema an biya maku. Shine fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin su ya ansa masu. Sai Allah ce anni ni la udhi'u amala amilin minkum, ban tozarta aikin ma'aikaci ɗaya daga cikin ku, min zakarin, namiji ne, au unsa, ko mace ce ta yi aikin ƙwarai. Saboda haka ko namiji ko mace, duk wanda ya aikin ƙwarai, Allah ce ba zan wulakantar da aikin shi ba. Ba'dukum min ba'din, domin sashen ku duka ɗaya ne, da ku maza da ku mata, duk wanda ya aikin ƙwarai za a sakan kama shi. Kamar kakka karanta wani ɓangare daga wani ayoyi kaji ana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Wani wuri sai kaji in ana maganganu sai kaji an fi rinjayar da maza akan mata. Dalili shine ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Ko da kaji an kafa doka an ce kaza halak ne, kaza haram ne, sai kaji an haɗi maza baka ji an haɗi mata ba, ba ya nuna mata ba su cikin wannan alfarmai ko kuma ba su cikin wannan haramcin ba. A'a, saboda idan aka ambaci namiji yakan wakilci mace ne, sai in Allah ne ya ware da ya faɗi mazan ya ce amma maza kaɗai banda mata. Amma duk sanda aka ambaci maza zalla aka yi shiru, in ba a cire mata ba to mata sun shiga ciki. Haka ɗabi'an magana take da kowane yare, kuma ba sai Larabci kaɗai ba. Kamar misali yanzu a ɗauko wani wata guba a ce kaga wannan in mutum ya ci mutuwa yake, to mutum ne ya fa. Amma faɗin mutum ya wakilci mi?
Ya wakilci mace saboda ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Sai aka ce doka ce nan mutum bai wucewa ta nan. To mutum ne ya fa, ita ma doka ta shiga ciki. Sai aka ɗaga wani wuri a cikin mota, inji ne, sai aka yi alama hannu aka ce danja ce wurin, sai aka ce in mutum ya taɓa nan ƙonewa zai. An haɗi mutum ne ya? To amma ta yi ni? Ta shiga ciki. Saboda haka ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Saboda haka su maza duk inda ka ji an faɗe su, yanzu zancen azumi da aka zo, sai aka ya ayyuhal ladzina amanu. Amanu aka ce ko muminatu? Amanu mumine ne tagliban lirrijal ne, maza aka ambata. Sai aka ce kutiba alaikum siyamu, alaikum aka ce ko alaikunna? Alaikum maza ko mata?
Maza.
Kama kutiba alal ladzina min qablikum, duka maza ne, la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. To mace bata shiga ciki ba? Ta shiga, saboda ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Ina fata an gane. Kenan duk inda ka ji an faɗi wata doka an ce kaza halak ne ko kaza haramun ne, in ka ji an ambaci maza, mata sun shiga ciki. Inda ake son ware su, Allah ne ke ambata ya ce a ware mata, saboda Allah ya haɗa su ne, tare suke mu'amala, tare suke rayuwa. Shi kan shi namijin bai cika sai da mace, ita ma macen ba ta cika sai da namiji. Yanzu idan ka gina gida duk girman shi na miliyan 300, ka sa komai a cikin gidan, amma sai zama babu mace, kai kaɗai ke zanne. Kango ne.
Kango sunan shi.
Kango sunan shi, ba gida ba ne. Amma idan ka ɗauko mace ka kawo cikin gidan, to sannan gidan ya da cika gida. Sannan kuma duk wanda zai shigo ba zai shigo gaba gaɗi ba, sai ya yi sallama, sai ya tsaya yana gyaran murya, sai yana cewa yana ciki ne. Ba yadda za a haka kawai kai tsaye kawai ya shiga ciki, ko da macen guda ɗaya, duk girman gidan kuma. Amma idan babu mace, lafiya kalau, sai ya je bisa kanka ma ce wai kai har yanzu baka tashi ba, saboda haka akwai reni. To haka ita ma macen duk girmanta, duk ɗaukakar ta, idan bata da miji, kana da dama ka kira ta kace ya ina zuwa, saboda ai bata da wani gate tare da ita. Wannan mijin shine suturarta, shine darajarta, duk girmanta, duk kimarta, ta yi miji shine mutuncinta. Amma duk girmanta, duk inda ta je a Abuja, in dai bata da miji, wallahi bata wuce a ce mata karuwa ba. Haka yake, shine hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Saboda haka kowa sutura ne a wurin kowa. Saboda haka da kika aure mutum ba taimaka mishi kika ba, shi ma da ya aure ki ba taimaka miki, kun taimaki juna ne gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce ba'dukum min ba'd. Allah ce fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju, aka fidda su, min diyarihim, daga gidaddajin su, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa uzu, aka cutar da su, fi sabili, cikin hanyata, don yada hanyar Allah, wa qatalu, suka yaƙi, wa qutilu, kuma aka yaƙe su, shine aka kashe su. Allah ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, zan kankare masu miyagun ayyukansu, wala udkhilannahum, kuma zan shigar da su, jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin aljanna. Allah ce thawaban min indillahi, wannan sakamako ne daga wurin Allah. Wallahu indahu husnul sawab, kyakkyawan sakamako a wurin Allah yake. Allah ka yi mana shi. Yace yaya?
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad, wato jujjuya wadda kafirai suke yi a cikin garuruwa, kai Annabi Muhammad, kai ya ruɗe ka. Shine duk abin da mutum zai samu a rayuwar duniya, yana shagali, yana sheƙe aya, to wannan abun kai ya ruɗe ka kamanta Allah. Shi kan shi kuma duk abun da Allah ya bashi, idan a cikin abun bai bauta Allah, ya zama duniyar ta ruɗe shi, to yayi aikin banza. To shi ɗin da duniya ta ruɗa yayi aikin banza, duk abun da ya mallaka yake rayuwa a matsayin rayuwar banza, tunda da ya mutu cikin azaba za a. To kai wannan abun kai ya ruɗe ka. Mata'un qalilun, dan jin daɗi ne kaɗan, saboda in shekara nawa zai yi, tunda dai zai ƙare, to sunan shi kaɗan. Summa ma'awahum jahannam, sannan matattarin su wutar jahannama. Wa bisal mihad, shimfiɗa ta yi muni. Kenan an kira mata'un qalil saboda ko dai kai ɗin ka ƙare ka bashi, ko ya ƙare ya barka. Idan ma a ce abun ya dawwama, kai bai ƙare kana raye ba, to ai kai ɗin zaka mutu ka bar wannan abun. Ina fata an gane. Kenan duk abun da yake ƙarewa ana kiran shi mata'un qalilun, ɗan jin daɗi ne kaɗan.
Kuma akwai shekaru kansu na jin daɗin, ko kana raye baka mutum ba, dukiya bata ƙare ba, to akwai adadin shekaru da kuma wannan jin daɗi ya ƙare, saboda jikinka bai ɗaukar daɗin, ya riga ya yi expire. Yanzu duk wata mace da take tashe ana cewa ai ko mai zaman kanta ce, ta ma hana a ce mata karuwa, tana barazana, tana mazurai, duk wannan abin da za ta yi wasu ƙananan shekaru ne. Daga nan duk masu hulɗa da ita sun bari, sun ɗauko tsaran 'ya'yanta ko tsaran ƙannanta, saboda ita shekarunta sun riga sun wuce. Duk abin da aka saya aka bata aka ɗaura bai mata kyau, saboda da kin sake kanki yayi hurhura, to kin an gama magana ki, magana ki ta riga ta wuce. Saboda haka duk wanda kika kira da kin ga ai kiran ki ake ki kidagawa ko, to wallahi sai kin kai ga ki kira waye a kidagawa. Lokacin ƙanana ake so, ba irin ki ba, sai tsaran ƴaƴanki. Saboda haka duk abin da kika sake ya ruɗe ki, baki tsaya kika yi biyayya ga aure ba, wallahi wannan abun asara ce. Duk matar da ta ki tsayawa ta yi zaman aure, to ba za ta gane ba ta da wayo ba sai radda girma ya kama ta. Amma idan kika zo kika yi zaman aure, kika yi zaman haƙuri, kika riƙe aure da mutunci, ko ba ki taɓa haihuwa ba, wallahi ba za ki wulaƙanta ba. Sai Allah ya kawo waɗanda za su riƙe ki, ki rasu cikin mutuncinki. Amma a lokacin kina tashe, kina ganiya, an waye gari ko ta baiwa Allah da komi ya zo ya ƙare mata, wallahi rashin lafiya ya kama ta, wanda zai zanna kusa da ita ma bata da lafiya. Akwai wanda shi saboda tausayi ya ɗauki ɗawainiya ya ce ko nawa za a biya zai biya mata kuɗin magani. To amma wanda zai zanna ya jinyar tai shi aka rasa. Wanda zai zanna kawai ya lura da ita, irin in lokacin shan magani ya yi ko in ta ɓata jikinta ya gyara mata, wala dalilin wannan abun kawai aka haƙura, dole sai dai ta mutu a wulakance. To yanzu zan tambaye ki, duk jin daɗin da kika yi a baya, ki gaya mani ina amfanin da ya yi maki, tun da yau gashi daidai da wanda zai tsaya ya jira ki mutu babu shi. Saboda haka ki haƙuri, ki tsaya ki riƙe aure da mutunci, Allah zai taimake ki a rayuwa. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce mata'un qalilun summa ma'awahum jahannam wa bisal mihad. Kuma saurara ki ji, duk irin mijin da Allah ya baki shi zaki daure ki riƙe, ki yi haƙuri da shi. Saboda yanzu wata tana can ita bata samu mijin ba, addu'a take ta cewa a yi mata addu'a, a taimaka man da addu'a, ta raba kuɗi, ta roƙo da Allah a yi mata addu'a, Allah ya kawo miji. Ke kuma Allah ya kawo maki, kika banzantar da shi. Kuma ƙarshe wacce ɗin ta tara shekaru ba ta yi ba. Saboda haka duk wanda Allah ya baki, tunda dai aka riga aka yi, ai ta haƙuri a lallaba haka nan. Wata in za ta zanna ta karanta maki matsalar gidanta sai kin ji ke ƴar gata ce. Shine Allah ce lakinil ladzina taqaw rabbahum lahum.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Allah ce lakinil ladzina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, lahum jannatun, suna da gidajen aljanna, tajri min tahtiha anhar, wanda korami suke gudana a ciki, khalidina fiha, in sun shiga har abada. Allah ce nuzulan, wannan wata irin liyafa ce za a yi masu, min indillahi, daga wurin Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, lalle abin da ke wurin Allah na sakamako da za a ba masu imani shine mafi alkhairi ga waɗanda suke da'a ga Allah. Wa inna min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Da kyau. Allah ce wa inna min ahlil kitabi, lalle daga cikin Yahudu da Nasara, lamai yu'minu billahi, lalle akwai wanda yake yin imani da Allah, wa ma unzila ilaykum, da abin da aka saukar maku na Alqur'ani, wa ma unzila ilayhim, da abin da aka saukar masu kuma na Attaura da Injila, khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah, la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalilan, ba su musanya ayoyin Allah da wani abun duniya kaɗan, wato su zaɓi rayuwar duniya su aje lahira. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladarsu daga wurin a wurin ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawa hisabi ne. Allah ka sa hisabin mu yayi kyau. Yace
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, Allah ce isbiru, ku yi haƙuri akan bin Allah, duk abin da zai same ku ku yi haƙuri, ku yi wa Allah ɗa'a, ranar sakamako na zuwa. Wasabiru, kuma ku yi haƙuri da junanku, warabidu, kuma ku zanna cikin shiri. Allah ce wattaqullah, shine ribaɗi, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, dan ku samu cin nasara. Sai ya ce ya
سورة النساء مدنية وهي 175 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ingila.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Jazakumullahu khairan. Suratul Nisa'i, suran mata, yar Madina, mai aya 175. Wato ita sura za ta yi magana ne akan mata, Suratun Nisa'i. Wato ita kuma surai wato tana magana ne akan kare haƙƙin masu rauni, ba mata kaɗai ba, amma da yake an yi magana akan zancen mata cikinta, zancen mata ya fi rinjaye, shi yasa sai aka kira ta Suratun Nisa'i. To amma ita surai za ta yi magana ne akan kare haƙƙin masu rauni, duk wani mutum mai rauni, maraya ne, a'a fakiri ne mara shi. To abin da yasa aka sanyo mata ciki, saboda su ma mata suna daga cikin masu rauni. To shi yasa surar ta zo don ta kare masu mutuncinsu, ta kare masu kimarsu, ta nuna cewa su ba abin wulakantawa ba ne. Kaga marayan da aka mutu aka bari, ita surar za ta yi magana akan marayu kenan. Kaga maraya da aka rasu aka bashi, wani ma za a rasu ne a bashi cikin ciki, wani uwar shi za ta zo haihuwar shi, wurin haihuwar shi za ta mutu. Kaga wannan ya tashi babu uwa, wani ya tashi duka ba ko ɗaya, ba uwa ba uba. Shin wannan in ba tausayi ba, kaga wulakanta zai yi. To shi yasa sai Allah ya zo kwato masu haƙƙi duk wani mutum mai rauni, saboda ƙarewar rauni ita ma mace yanzu duk irin auren ku yanda yake da ƙwari, ita ba ta da damar ta ce to ni tun da wannan abu ya zama haka, ta ɗauko biro ta rubuta ta ce na sake ka. Yana yi, amma igiya auren tana hannun wa? To inda zaka gane abu ne mai rauni, duk irin yadda auren ku wato ya daɗe, ko shekarar shi nau, ga 'ya'ya an tara, ga harkokin arziki ana ciki, daga kishin gida ba sai ka tashi ba, kawai in ka ce na sake ki, wannan magana ta zanna. Daga kishin gida kaka tashi zanne, kawai kana kishin gida ka tada kai da fulo ka ce na sake ki. Wannan abun babu rauni cikin shi. To dole Allah ya shiga magana, ya ce shi zai kare musu mutuncinsu, ya kare musu kimarsu. Saboda haka idan kai ka hi ƙarhinsu, to shi kuma Allah ya hi ƙarhinka. Shi yasa ya kafa maka dokoki cewa dan ka hi su fawa, to ba abun wulakantawa ba ne. Ina fata an gane karatun. Ba magana ɗaya biyu ka ce hita tafi gidan ubanki. Allah sarki mai gida. Kuma ƙarshe ba wani gidan kirki ba ne, amma ka je na ce hita ki ba mu gidan nan. Suratul Nisa'i madaniya. To ka ja sur aya farko kun Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga rai ɗaya. Shine an halicci ɗan adam gabaki ɗayansa daga Annabi Adam. Ina fata an gane. Duk lokacin da kuka fahimci cewa mata iyaye ne, to su kuma mata su masu akwai buƙatar su lura cewa maza ubanni ne, ko ba haka ba? Iyaye mata, to su kuma matan su daratta maza, su tabbatar su kuma maza ubanni ne, saboda namijin aka fara yi shine Annabi Adam, sannan aka yi matar shi. Ina fata an gane. Sai Allah ce wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halitta daga wannan ran ɗaya shine Adam matarsa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sababiyar waɗannan mutane guda biyu, Annabi Adam da matarsa, shine Allah ya watsa mutane da yawa cikin duniya, ga sunan ko ina. Wattaqullaha allazi tasaaluna bih, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambaye junanku da shi cewa wane yi man kaza dan Allah. Wal arhama, kuma ku kare zumunci da ke akwai tsakaninku. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah mai bin diddiki ne game da ku duk inda kuke, ba abin da za ku yi ba da sanin Allah ba.
Kuna iya ɓoyewa mutum, amma ba za ku iya ɓoyewa Allah ba. Sai ya ce yaya?
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Wala. Da kyau. To kaji an fara da wasu masu raunin, su ne marayu. Maraya shine wanda babansa ya rasu alhali bai kai baligi ba, ko mace wadda mahaifinta ya rasu bata kai baliga ba. Idan mutum ya riga ya zama baligi, mahaifin shi ya rasu ko mahaifin shi ta rasu, to an yi mai rashi dai kuma babban rashi, kuma Allah ya ji kan wanda ya rasu. Amma in ana lissafa marayu bai ciki. Shi maraya ana nufin wanda bai zama baligi ba kuma ya zo ya rashin iyaye ko ya rashin ɗaya daga cikinsu. Ina fata an gane. Sai Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu wanda aka ba ku wakilci. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyibi, kakku musanya mummuna da kyakkyawa. Shine kada a mutu a ban ma maraya dukiya sai kai mai musanya da irin taka. Kila an ban mai wani hegi na bakin hanya lafiyayye, kawai sai ka ɗauki wannan hegin ka bashi wani alungu. Ai abin da wai za ka yi la'akari da shi, wancan 100 by 100 ne, shi ma wancan wanda ka bashi 100 by 100 ne. To ɗauki naka mana ka ban mai nashi in haka ne. Haka gona kakka canza, tunda dai ka ce duk ɗaya ne, to don me ka canza? Duk wanda ya ce ya musanya raina nashi yayi ai. Sannan kakka ɗauki gona, ka ɗauki wata gona ka canza mai da wata, ko a bar mashi dabbobi ka ɗauki wata dabba ka saida ka ban mai karama ka ce ai masha ruwa magirmi ne. Saboda haka kar ka yadda ka canzawa maraya abinda aka bar mashi shine nashi. Kana da dama na ka canza, amma ba ka canza ma kanka ba, ka canza ma marayan. Shine an ban mai wani abu, kila wata dabba ce kaga ta girma, kila ka tsufa ya kama ta ta dawo ta lalace bayan ta gama girma, ka canza ka so mashi biyu matasa. Wannan kaga shi ka yi mawa. A'a, kaga wani abu da za a iya sai mashi, kila wani gida ne ko wani hegi ko wani abu da zai iya amfana, za ka iya ɗaukar dukiyar maraya ka ban mashi, ka sai mashi wannan abu. Kamar yanzu yadda naira ke rushewa, an mutu an ban maraya wasu kuɗi a cikin akawun, to adalcin da za ka yi mashi, a samu wani abu wanda aka san wannan abun ba rawa yake ba, ba motsi yake ba, a cire kuɗin a sai mashi don kan kuɗin nashi su ta narkewa suna lalacewa tun da naira na lalacewa. Ina fata an gane wannan. Ko marayan ne shi ma. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib kenan, wala takulu amwalahum, kada ku cinye dukiyoyinsu ku haɗa su ila amwalikum zuwa ga dukiyoyinku. Shine an ban maraya nan kuma ba canji bane, kawai ka haɗa dukiyarka da ta marayan a ci gaba da ci. Sadda maraya zai tashi a ce to kai ai ka cinye komi naka. In kai haka ka zama mugu, ka kai haka nan. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce innahu kana huban, lallai yin hakan laifi ne kabiran kuma babban laifi. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Da kyau.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Zalika.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ce wa in khiftum, in kun ji tsoro cewa Allah tuqsidu ba za ku iya yin adalci fil yatama a cikin lamarin marayu ba, to fankihu ma tsabalakum, ku auri abin da ya maku sauƙi, abin da ya maku daɗi, minan nisa'i na mata, masna bibiyu, wasu lasa, wannan wawun dukkansu suna matsayin aune, wasu lasa ko uku uku, wa ruba'a ko kuma hurhudu. To akwai abu buƙatar ka gane me yasa an ɗauko maganar riƙe marayu sai aka kawo magana aure. Nan maganar wa atul yatama amwalahum ne, wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyibi wala takulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Sai aka ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma daba lakum. Kaga labarin ba na aure ba ne, amma labarin aure ya shigo. To me yasa ya shigo? Ana so a nuna maka rishin haramci na dan ka riƙe wata marainiya, to kuma babu laifi in kana son ta ka aure ta. Ana nufin ƙur'ani bai haramta maka ba, matuƙar babu haramci tsakanin kai da ita a ɓangaren dangantaka, ba haramun ba ne, tana cikin waɗanda Allah ya yarda ka aura, to riƙe ta bai haramta maka ita. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a. Kenan abinda aka yadda ku aura daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu, daga nan an maku get.
To fa in khiftum alla ta'dilu, in kuma kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci wurin auren mata biyu ko uku ko huɗu ba, to fa wahidatan, sai ku aure ɗaya talin tal, aw ma malakat aymanukum, ko ma ku aure baiwa. Kenan Qur'ani yana nuna maka yin mata biyu ko uku ko huɗu wato isa ne, ba shekaru ba ne, ba kuma girman jiki ba ne. Dole kuma ba yawan wadata ba ne, sai in ka tabbatar za ka iya yin adalci na zamantakewa. Ba lallai dole fa sai shekaru sun, ana ma magana kuɗi da ka mallaka su kaɗai ba su kaɗai zai sa ka yi auren ba. Ai akwai adalci na zamantakewar da za ka yi da su matan kansu. Kowace mata ka kyautata mata iyaka abin da kake iya yi, ba za ka ɗauko maganar wata mata ka kai ɗakin wata ba, wannan cin amana aure ne. Akwai wanda shi ke rikita auren shi da kanshi. Ka shiga ɗakin waccan ka ɗauko zancen waccan, ka ce ba a biye ma waccan, to tana da tabbaci ai ba ran nan kaɗai ba kullum kuke daɗi da ita ba, duk da kuka samu wata 'yan matsala tana da tabbacin sai ka je can ɗakin ma ka yi da ita. Ina fata an gane. Sannan kuma akwai sirrin magana na rayuwa wanda bai kamata ita macen wata sirrin ta hidda sirrin mijinta ba, haka shi ma miji akwai wannan amana, ba za ka hidda sirrin matarka ba. Duk wanda zai zo dandali ya zanna yana ɗauko labarin sirri na cikin gidan shi, wannan yana nuna maka wawa ne. Duk gidan da ka sani ai ba gidan da babu yan matsala ko kaɗan, to kowa hiddo matsalar shi yake aka ce mai waje. Akwai abin da miji zai tattauna da ke daga ke sai shi sai Allah, to in ya ji magana wani wuri ya tabbata ke ba mutum ne kirki ba ce. Kenan akwai kamala da sanin ya kamata da ke sa ka iya wuce mace ɗaya. Akwai kuma matsayinka wanda kai bai kamata ka wuce mace ɗaya ba, ko matsayin tattalin arziki ko matsayin adalci da zaka iya yi. In baka iya yin adalci shine fawahidatan, sai ku yi ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da damar ku ta mallaka. Me ake kira aw ma malakat aymanukum? Shine baiwa. Baiwa irin yau bayi da ake samu wajen riba yaƙi babu su. To amma matan kai ma kanka ka san matan iri biyu ne. Akwai mace ta kecere ni da zaka je ka auro ka kasa wajen mutane nawa. Akwai da kuma da ka fara magana za a ce turo. Billahi lazi. Eh, shi ne awamar ka ta aymanukum, yar talla kenan. To ai gyaɗa take saidawa ko kwai ko toya awara. Saboda kawo ma malakat aymanukum ce. Kai ma kaga da kaga irin taka kai ma ka sani. Ai shi yaro ya san mace auren shi. Yanzu kana zanne sai kaga diyan minista an wuce da ita cikin mota tana kwance baya tana shan AC, sai ka aika kaje kana son ta. Ai in ta ga ka mata magana to ta san tambaya za ka yi, shara za ka riƙa yi gidan. Kenan kowa ya san level din shi. Amma da kaga wadda ta kawo kunu tana sai da sai ka ce yaya kaga daidai taka. To kowa akwai level din shi, shine yasa aka ce ma aw ma malakat aymanukum, ko ka nemi wata bugagga haka biri boko mage bugi danga kai maleji da ita. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce zalika adana, wannan shi yafi kusa Allah ta'ulu, ba za ku ƙetare iyaka ba. Sai ya ce yaya?
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ce wa atun nisa'a, ku ba mata saduqatihinna sadaqoƙinsu, wato sadaki, nihilatan da daɗin rai. Ana fassarawa kuma nihilatan wajibi ne shi sadaki, dole ne sai an yi shi, ko a yi shi lakadan ko a yi shi ajalan. Za a iya ɗaura auren ma ba a yanka sadakin ba, a ce to za a ɗaura auren wance da wane bisa sadaki wanda nan gaba za a yi bayanin shi, kuma auren ya halatta. Ɗaura aure ya da matar shi. Shine ma'anar la junaha alaikum in tallaqtum nisaa ma lam tamasuna aw tafridunahunna farida. Me yasa aka ce ma lam tamasuna? Aw ɗin nan adafi ne, lam an yi hazafinta ne, ma'anar shi aw lam tafridunahunna faridatan, ba kuma yanka sadakin ba amma an san akwai shi, za a iya yin shaida kuma a daura auren lafiya lau. Ina fata an gane. Shine Allah mai kaji wani ya ce alhamdulillah, ya ji banza. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce fakuluhu hani'an mari'a. To fa in dibna lakum an shay'in minhu nafsan, in suka ba ku wani abu fa Daga cikin sadakin suka ɗauki wani ihsani suka yi maku, Allah ce ku ci shi halak malak, babu laifi. Ina fata an gane. Sannan kuma wata gaba a nan da ya kamata mai maganar ta, cewa kada dan an kulla maku rana da mace, an yadda cewa za a baka ita, ka tura manya, an ce to shikenan an ba da, an ɗauki sadaki an bayar, aka ce to nan gaba rana kaza za a ɗaura aure, wai ganin an ba da sadaki ba shi ya nuna ta halatta wurinka ba. Ina fata an gane. Akwai munafukai suna nan, zaka ji dandana yana ta ce to ko aiko da sadaki, to ga nan za a kawo sadaki, bari a turo sadaki. Akwai abin da yake nihi.
Kai abin da yake ne.
Saboda haka duk wanda kaga ya matsa wannan magana, to bari a kawo sadaki, to shi za a turo sadaki, bari in turo muku da sadaki, munafiki ne. Saurin me kake yi? Kuma wannan da aka zanna aka ce an baka, sannan kuma sai aka kawo sadaki aka ba da, amma kuma sai ka ji an ce to yanzu yaushe za a daura aure, sai a ce to mu bari sai lokaci ka za a daura aure. Kaga da gaske su iyayen nan ba su yadda sun baka ita cewa ci gaba ba. Magana ce dai ake kawai ta aje magana, sunan abu an aje magana ne. Saboda haka wannan sigai da kaga an zo an zanna an yi, an ce to ni wane na ba wane ɗiyata, shi kuma ga mai ansa ya zo ya ce na ansa, wannan abun shine auren. Ita ce yarjejeniya, yarjejeniya ce ita kuma yarjejeniya duk abin da ka sani tana iya raba ka da shi. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda ya sake dalilin yana neman aure ya ba da sadaki, dan ya ba da sadakin sai ya je mu'amala da ita, mazinaci ne kuma zinaye. Wannan sadakin ba shi halatta maka ita ba, sai an yi wannan yarjejeniye. Don Qur'ani ta ya fanki huhunna bi izni ahlihinna. Kuma saurara ka ji, akwai wanda zai iya ƙoƙari ya ce to ai iyayen sun ce sun baka, kuma ga sadaki sun ba da, ai da niyya ake amfani da ita, ba a amfani da lafazi kadai na baki, lafazi sai in yana haɗe da niyya yake yin aiki. Saurara ka ji, a lokacin da wannan dattijo aka kawo sadaki ya ce to shikenan wannan ɗiya an ba da ta, ko wani ya zo magana za a ce an ba da ita. Tsakani da Allah inda za ka ce mashi to tun da an ba da yanzu za a kai mai ita ɗakin shi, tsohon zai ce a'a ba haka ake nufi ba, a bari sai in an ɗaura aure. Amma idan da ɗaurin aure na gaske ne fa an ɗaura auren an zo an wace, sai aka ce mota ce ta zo ta ɗauka amarya, tsohon ya musa maganai. Kuma faɗa za ka ji ana tambaya ana cewa to wai ina motocin ɗauka amarya, ya kamata dare na yi a zo a ɗauki amarya. Iyayen amarya za ka ji suna cewa a zo a ɗauke ta. Kuma saurara ka ji, shi yanzu sai aka biya wannan sadakin ba a ɗaura aure ba, sai rasuwa ta gitta, kai kana tsammanin akwai gado dalilin ka ba da sadaki ba a ɗaura aure ba? Shi kai ma wannan abin ka san ƙarya kake yi. Kuma ina tabbatar maki ke zan gaya maki gaskiya, wallahi in kika sake kina da irin wannan abin dan nan zaki ji an fasa auren. Saboda to ai duk abin da yake buƙata ya riga ya samu, kuma me zai tsaya bata maka shi lokaci? Duk wata buƙatar da yake nema ya riga ya gama, to me zai sa ya tsaya bata maka shi lokaci? Kuma idan aka sa rana, in cewa za a yi wannan sa rana an sa ɗaurin auren shekara 5, saurin me yake yi? Saboda haka hankalin shi kwance, saboda duk abin da zai nema in an ɗaura auren yana samun shi, to me zai sa ya gaggawa ya ce a ɗaura aure? Saboda haka in kika kammala komi kika adana, shi zaki ga ya matsu akan magana a yi auren. Amma ke sa kare ne ga waya ki kin sa mata ki, duk yadda za a yi mutum bai iya buɗe waya ki, amma kuma kin bari ana buɗe wani wurin. Ashe ke mahaukaciya ce, kin yi sanin darajar waya akan ki. Ta yi sanin darajar wayar ta akan kanta, ga wayar ta da security ba a shiga, amma kuma ita ba ta da security. Karanta man ayar gaba.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Da kyau. Allah ce wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kada ku ba wawaye, wato kamar marayan da aka rasu aka bamma dukiya, kawai bai kammala hankalin shi ba sai ka ɗauki dukiyar shi ka bashi, to ka cutar da shi. Allah ce kar ku yadda ku ba su dukiyoyinsu alhali ba su mallaki hankalin su ba. Ita dukiyar nan allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, Allah ya sanya mutuncin ku da darajar ku da kima ku ne a jikin dukiya. Saboda haka idan baka da komi, baka iya ɗaukar takalihin kanka, kana da karamcin daraja. Ina fata an gane. Shine warzuquhum. Wasu na fasara cewa an tsaya an sa ku ku zama ku ne tsayayyu akan dukiya. Abin da yafi dacewa kuma allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, daga kima ne, wato daraja da mutunci. Warzuquhum fiha, ku azurta su, shine ku ciyar da su a cikin dukiyar tasu, duk da ba su isa a ba su ba, sai zama baka da wadata kuma da zaka iya ci da su. In son samu ne da sutura da ci da, in kana da hali ciyar da maraya kawai kafin ya girma. Idan ko baka da hali to kakka bashi ba sutura ba abinci, sai ka riƙa ɗiban mashi a cikin dukiyar shi. Waksuhum, kuma ku yi masu sutura. Wa qulu lahum qawlan ma'rufan, kuma ku gaya masu magana mai kyau. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah shi ƙara mana nasara, Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Saboda haka za mu ansa tambayoyi na yau. Nawa? Eh? 17 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ansa tambayoyi na tafsir na Alkur'ani na wannan wata na Ramadan. Yau muna darasi na shida. Mi tambaya take cewa?
Tambaya ta farko, mai adaidaita sahu ne ya ce, malam, ana yawan mantuwa kaya a wajen adaidaita sahu. Ya ce to mafi akasari kuma shi kayan da ake bari a gurin shi ƙanana ne, ba su kai ya yi tuntuɓa ba. Ya ce in ya ci yana da laifi?
To babban abin da ya fi dacewa idan aka ban ma abu, mafi abin da ya fi dacewa ga abun, ka sadaukar da shi saboda gudun tuhuma lahira. Ina ga a farko farkon tafsirin ma kamar mun ansa wannan tambaye, ko ba haka ba? Abin da ya fi dacewa, matuƙar wannan abun ka san cewa ka fi ƙarfin shi, ko da mai shi ya zo ya tuntuba, na farko ya kamata ka aje shi ka saurara tsawon lokaci, sai ka gane wannan abun tsawon lokacin ya kai ga da wuya ma a dawo a tuntuba, to wannan sai ka sadaukar da shi. Kamar yadda muka ce, shi Allah shi zai hisabi lahira, sai ya zama wannan abun dama shi ka ba, duk wanda ya ba da sadaka fi sabilillahi Allah ya ba. Ina fata an gane. To tunda Allah shi zai shari'a lahira, ka riga ka bashi, kaga maganar ta kare. Mun ansa wannan tambaya a farkon Ramadan. Ina fata an gane. To mi tambaya gaba take cewa?
Sai tambaya ta gaba, ya ce malam, mutum mai azumi ya je kurmuwa da rana, wato ya shiga ruwa ya wanka, yana da azumi?
To na farko abin da ya fi dacewa gare ka, irin faɗawa a cikin ruwa ɗin nan wanda ke yin azumi, don a lokacin da muna yin wannan abun na san shi, irin in ka je kogi kai kurmuwa kai komi ka hito, wallahi ka ji baka jin kishirwa. Eh, kawai sai ka ji kayi gyatsa. To ai duk wata kowa da ke jikin ruwa ya wadace ta. Eh, kawai kaga mutum ya kunna kai yayi kasa yayi shiru ya daɗe bai hito ba, in ya hito kaga cikin shi ya dan timirmir. To in son samu ne kakka tsananta, alga ta malam. Eh, kakka tsananta. Saboda haka in son samu ne ka watsa ruwa yadda ake yin wanka, kar kai yadda za ka yi hasara azumin ka. To yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce malam, tsakanin shi ne da kanin shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai rashin jituwa ya shiga tsakaninsu, suka yi rikici.
Na'am. Na'am.
Rikicin nan kuma mahaifiyarsu ta yi iya ƙoƙari akan ta sasanta su, abin bai yiwu ba. To sai rannan ta zo ta same su suna wannan rikici, ta yi ta yi ta raba, ba su rabu ba. Wannan sanadiyar ta sa kawai daga nan ta faɗi, sai dai aka ɗauke ta bare.
Subhanallah.
Da aka je aka gaya ma mahaifinsu cewa ga abin da ke faruwa, shi ma kuma sai hakan ta faru gare shi, aka ɗauke shi a nan ba rayuwa.
Subhanallah. Ai kaga sun gari ba hushi ko? To wannan duk abin da ya faru ga wani, yanzu kai ka riga ka samu wa'azi, ba ta kai muke ba, ta wasu muke yi. Wannan abin kuma ya zama izina, ya zama wa'azi a wurinsu. Yanzu kun ga sakamakon da kuka yi ma waɗanda suka kawo ku duniya, su ne ku cusa masu baƙin cikin da za su mutu sanadiyar ku. Wannan shine abin da kuka sakanka masu da shi. Na farko, a matsayinku na bayi na Allah, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Idan kuka yi istighfari, kuka tuba, kuka yi ta nuna nadama ku tsakaninku da mahallicinku, inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, Allah mai gafarta zunubi ne. Amma kada wani lokaci ku taɓa sakin jiki cewa wai wannan abin Allah ya fi muku shi. Ku ci gaba da istighfari, wallahi mutuwa ku. In ya sha'a yarhamkum aw in ya sha'a yu'azzibukum.
Saboda haka abin da ke gaban ku shine istighfari da tuba, kuma wallahi ba ku da garantin an amsa, ku dai ci gaba da yi don hadari ne abu. To wannan kuma ya zama jan hankali ga su sauran al'umma. Allah mai girma da ya gaya maka kai shi kawai ya ware, daga nan ya kawo uwa da uba. Da ya ce wa abdullah wa la tushriku bihi shay'an, bai kawo kowa ba sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, gaba kawai sai ya ce wa bil walidaini ihsana. In anshkurli wal walidayka. Kuma sai aka dawo kan magana ko da girma ya kama su, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kai a wani wuri aka ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ana so ka ce Allah bayan aikin da kake na hannu, na aiki, na dukiya, na maganganu, na baki, to kuma ka riƙa sa su cikin addu'a cewa Allah yadda suka ji kaina ina ƙarami ban san amfanin kaina ba, Allah ina so su ma ka ji kansu. Ina fata an gane. So saboda haka duk mutumin da ya yi sanadiyar tafiyar mahaifansa, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To akwai abin da za kamata sai a yi magana kuma. Yaya magana kafara? Shin za su yi kafara ko ba za su yi kafara ba? Duk mutumin da sanadiyar wani abu ne ran wani ya ɓaci sai ya rasu, wannan ba a kiran shi kafara, ba kisa ba ne na zahiri. Wanda ɓacin ran wani ne, kila wani ne kawai sai aka bugo mashi waya, ka buga ma wani waya ka ce wallahi Allah ya ma wani cikawa, da ka gaya mashi ɗin nan irin jituwarsu da wane yasa daga nan kawai rashin lafiya ta kama shi, shi ma sai ya mutu. Kawai shi kenan daga buga waya 080 ka azumi ya kama ka. A'a, duk wanda sanadiyar wani ɓacin rai ko wani dalili, to wannan ba za a kira shi ka kashe mutum kisa irin na ganganci ba. Ina fata an gane. To wannan ya isa wa'azi ga mai hankali. To ya sai tambaya gaba.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, sai yaro ya kai ɗan shekara nawa ne ramuwar azumi ta kama shi?
To ba adadin shekaru ba ne zahiri waɗanda aka yanke su aka ce daga shekara kaza, amma daga balaga ne, namiji ko mace daga inda suka balaga. To akwai yaron da daga shekara 5, 15, wani zai kai 16, wani ma zai wuce haka ya kai 17. Allah ya rubuta abun ne da ƙa'ida ta balaga, wa iza balagal atfalu minkumul huluma falyastazinu kama stazana allazina min qablihim. Kenan wani yaron yakan riga wani balaga, haka a ɓangaren mata su ma haka ne. Ita ma mace daga inda ta kai baliga, to daga nan azumi ya kama ta, za ta in ta sha ma kuma dole he ta yi ranko. Saboda haka daga balaga ne, daga inda mutum ya balaga namiji ko mace, to daga nan ranko ya kama shi. Ina fata an gane. So amma akwai adadin shekarun da in mutum ya kai su, wannan kuma ta yi wata lalura ce jikin shi, ko da bai ji alamomi na balaga ba shekarun sun kai. Misali sai mutum ya kai shekara 18, to in ka kai shekara 18 daga nan ko ba wata alamar balaga tare da kai ba, shekarun ka sun kai na balaga din. Ina fata an gane. To yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, an ba shi amanar kayan marayu da dogon lokaci, sai ya shiga wata matsala sai ya ranta. To kuma yanzu halin da ake ciki bai da halin biya, ya ce to zai yi istighfari Allah ya hime.
Ai bai da halin biya, bai samun halin biya, dama azzalumi ne, macuci ne. Eh, mugu ne dama. Kai yanzu da ka samu jaraba ba kayan da ka tuno sai na matacce. Duk masu ran da ke duniya ka an so na wani mai rai mana, duk rigima da za ku fitar yana da rai, amma ya ka tuno wanda ke kwance cikin kabari. Yanzu kana tsammanin da yake kwance cikin kabarin nan inda da rai shi ka tambaye shi zai baka? To me yasa kai amfani da mutuwar shi ka azurta kanka? Sauran mutane da yake kowa na tsaye da kafafun shi, ai ba wanda yadda ya baka ko? Sai ka nemi na matacce saboda an baka amana. Mugu dan masara. Saboda haka wannan zalunci ne. Sai ka biya su, ai dole ne ma wannan, dole ne. Saboda haka yanzu kiluma ta jawo bau. Ina dangi duk wanda suka ji wannan magana su yi ƙoƙari su bincika kayayyakin marayun da suka ba da, a je a yi zama da shi, yaushe zai ba da su?
Ba su ci gaba ba ma, ba ta ci gaba ne.
A je a yi zama duk yadda zai tada rikici ko ya mutsi, ka san duk azzaluman duniya halin su ɗaya. Zaka ga wanda ya zalunci ana mai magana zaluncin da ya take zaka ga ya fushi. Baka ga dan damfara ba a waya, idan ya kira ka zai damfare ka, wai da ka gane ka yi ragi sai ya zurma ma ashar. Shi wai zo cutar ka, Ka gane, to wai kai da ka gane din wai kawai ka biya ma a shari'a zage ka. Dan mi ka gane? Barawa na bugun mai kato. Haka duk azzalimin duniya haka yake, da ka turke shi yayi cuta, wallahi bai da makari sai zuciya. To ya gama wannan abun a ce kai yaushe zaka ba bayin Allah kayan su? Gama babbota ya faɗa ya hirka, ka ce wannan duk an ji kana iyawa, shin kayan marayu yaushe zaka ba da su? Saboda haka sai ya biya su. Kai ka taɓa ji kawai ka ce kai istighfari shi gina ka cinye maraya ka? Ni wata wajen ɗare ne wa irin wannan. To yanzu su marayan ne in suka girma, harkokin da za su yi na rayuwarsu, da mai gidan da suke so su zauna, da ginin da za su yi, da abinci da za su riƙa saye na kawunan su, ana zuwa wurin mai shinkafa ne a yi istighfari ya ba da shinkafa? Duk imanin mai shago, je ka mai istighfari ka ce baka shinkafa. Ta.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, a lokaci-lokaci ana ba shi tsaron shago. To idan kaya suka kama misali kamar ₦1000, to zai iya saida su kamar 1,100, ya zama wannan ɗarin tashi ce.
Shi ba a zalimi ne wannan, macuci ne. To ai za ka koran ma mai wannan shagon kwastomomi kaf, saboda ya bar maka kan farashin yadda yake saida ma al'umma, ka falla ma kaya kuɗi. Saboda haka za a riƙa barin zuwa shagon, a ce shagon shi 1,100 ake saida, amma can wurin 1,000 ake saida. Saboda haka kai barin ka shago ma guba ne kai, guba ake bari. Yau ba sauƙi, wallahi tallahi guba ne ake bari. Saboda haka duk wanda ya san yana barin wani a shago ma ya riƙa bincike. Kai da kanka ka riƙa aika wani ma shagon da ka baro shagon ka, aika wani ce je ka sauran taliya wuri kaza, aika wani can shagon ka inda ka baro, sai ka bari mutum abin da tsaro, to aika ka aika wani ka ce tambayo nawa shinkafa take. Duk jaraba ce. In ka san 1,000 ce kawai, in ya ce 1,100, daga nan ko kusa da shagon ka ka ƙara barin shi, ko gittawa ya zo ka tambaye shi lahiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Al-fatiha.
Allah ya saka da alheri.